علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da karatu littafinmu na Ta'limul Muta'allim Tariqat Ta'allum, littafin da karanta suwa akan hanyoyin da ɗalibin ilimi zai bi don ya yi karatu kuma ya san karatu kuma ya samu ilimi mai albarka. Za mu tashi fejin da ke magana kan faslun fi ikhtiyar ilmi wal ustadi wa shariki wa thabati alayhi. Wanda ada littafin hannun su, kun ga wurin? Masu littafi, kun ga wurin?
Ba ta iya su.
Ko cire ta waje da wata ciki kawai. Kowa ya ga wurin? Wayanda ada littafi hannun su. Feji na nawa? Feji na 16. Daidai wurin da malam ya ce, ala la tanalu ilma illa bi sittatin, shi a farkon fejin ko? على المرء لا تسأل وأبصر قرينه، فكل قرين بالمقارن يقتدي، فإن كان ذا خير ذا شر فجانبه سرعة، وإن كان ذا خير فقارنه تهتدي. Ya ce wa ushidtu la tashabu al-kaslan fi halatihi kam salihin bi fasadi akhirin yafsadi. Yace adwa al-balid ila al-jalid sari'atun. Duk kun ga wurin ko? Kal jamri yudau fi ar-ramad fa yakhmad. Mala ya kawo hanyoyin da yana kawo hanyoyin da ya kamata a ce ɗalibin ilimi wanda ya ce yana son ya yi karatu, hanyar da zai bi don ya samu ilimi mai albarka kuma ya tara ilimi kuma ya samu ilimin da zai iya amfanar da al'umma da shi, kuma da ilimin da zai iya samun tsira da shi duniya da lahira. Wato in mutum ya ce zai nema ilimi kamar kasuwa ce, ba za ka iya shiga kasuwa ba, fara kasuwanci ba tare da ka nema wayanda adda shi ba, ka nemi su hanyar da ya kamata a ce ka bi don kai ma ka riƙe kasuwancinka. Haka shi ma ilimi dole sai ka nema ma'abota shi sannan za ka iya tara shi. Sannan kuma ta hanyar shi ne za ka iya sanin wane ne Allah, har ka samu damar da za ka iya bauta mashi. Za mu tashi daidai wurin da malam ce alal mar'i la tas'al wa absir qarinahu, wa kullu qarinin bil maqarin yaqtadi, fa in kana za sharrin fajanibu sur'atan, wa in kana za khairin fa qarinhu tahtadi. Kowa ya ga wurin? Eh? Malam ce wa qila anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu. Yace anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu. Indai har kana neman labarin mutum, ka san wane ne shi, daga ina ya fito, yaya rayuwar shi take, me ya kunsa ga rayuwar shi, ya ce kada ka bincika kowa, wa absir qarinahu, to ka dubi wanda a tare da shi, saboda wanda a tare da shi shi zai ba da labarin wane ne shi. Shi wanda a tare da shi, shi ya san me rayuwar shi, me yake so, me baya so, kuma shi ya san yaya za su rayu, shi ya san me yake fata mai da shi ya san me kuma abin da zai iya faranta mashi rai. To kar ka fara bincika shi, wa absir qarinahu, ka bincike wanda a tare da shi, saboda shi wanda a tare da shi, shi ya fi sanin wane ne shi, kuma shi ya san yaya rayuwar shi za ta kasance. Kuma shi wannan wanda za ka duba ya zama tuga dubin da za ka yi adalci za ka sa ga duban da za ka yi. Saboda tunanin cewa ka yi bincike sirrin ɗan adam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku duk wanda ya jefa wani da wata kalma ba zai mutu ba har sai ya yi kwatankwacin laifin nan da ya aikata, in dai har kalmar da ka jefe shi da ita shi baya aikata ta.
Ba a san mutum da yawan faɗin maganganu bisa ga wasu jama'a. Kai alkhairi ne zuciyarka, baka ma kowa kullun sharri ba, baka tanadi kowa da bakan magana, baka shirya ma kowa ba, kai ba faɗa cikin ranka, baka da hasada, baka da bakin ciki. Wannan shine wanda ake buƙatar mutum, asalin mutum ya zama. Imma dai kana Ahlus sunna ko ba Ahlus sunna, mutum ne asalin shi ba a san mutum wanda zai matsanta ma rayuwar jama'a. Shi yasa ma ai manzo Allah ya ce da an zo kiyama mafi sharri daga cikin ku shine wanda mutane suka bari saboda munanan halayyar shi, yana yawan matsanta ma jama'a. Saboda shi duk abin da aka zauna sai ya faɗi sharri akan wani, ba zai faɗi alkhairi ba, ba zai kwatanta abin da ya kamata ko kuma abin da ya cancanta ba. To sannan wanda zaka zauna da shi ka nemo kai mai adalci, wanda ka san duk abin da ya kama tsakaninka da shi gaskiya ce za ta shiga, ba sharri ba ne zai iya shiga tsakanin ku. Sai ce wa absir qarinahu, in ka tashi ka nemo wanda kake son labarin shi sai ka bi wanda a abokin shi zai baka labarin shi, don ku shi san wane ne gaskiya a kan shi. Fa kullu qarinin, saboda ko duk wani abokin zama wanda ake rayuwa tare da shi, duk wata hulɗa da kaga mutum ya kama sabuwa, za ga asalinta ta samu asali ne daga abokin shi. Saboda abokin na da mugun hali, ko ya so ko bai so ba, daga abokin zai ɗauki wannan halin kuma. To ba a san zama da wanda ba shi da alaƙa da ahlul ilm. In dai ka zauna da jahilai, to zuciyarka za ta bushe. Saboda kai ma za su koya ma wannan jahilcin nasu wanda suka tara. In kana zama da marasa ilimi, za su yi ma wani abu daga cikin jahilcin nan wanda suke da shi ga rayuwarsu. Za ga da yawa mai rayuwa da 'yan boko, za ga 'yan boko sun fi burge shi. Haka shi ma wanda ke rayuwa da masu karatun addini, za ga masu karatun addini sun fi ba shi shawa. Duk kuma mai rayuwa da 'yan ƙwallo, za ga rayuwa 'yan ƙwallo sun fi ba shi shawa, saboda duk waɗanda yake zama da su ba su da labari wanda ya wuce wannan. Da kuma duk wanda ba zai ja hannun kai gwada ma hanyar da za ka iya shiga aljanna ba, rayuwa da irin shi ba ta da amfani. Dan ko zai kai inda zai iya batar da rayuwarka gaba ɗaya. Sannan shi aboki, yasa Larabawa suna da asahib, suna da zamil, suna da khalil, suna da abokanai da yawa. Laraba suka raba su daban-daban. Amma dai ga mafi ingancin cikinsu shi ne wanda ka iya gwada ma hanyar da ta dace da shi. Yana da wahalar zama, amma dai shi ko ƙarshen da zaka ji daɗin zama da shi, wanda zai iya fitowa ɓaro-ɓaro ya faɗa ma ga abin da ya kamata a ce kai. Amma kai da kanka sai ka fara gyara halinka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairi da gaskin ku wanda adda halayya na ƙwarai. Duk wanda adda mugun hali ga rayuwar shi, wata shi mugun hali ko ka so ko baka so ba, akwai wani na kasu ga rayuwarka wanda Allah ya azama. Duk halin da ka so kuma ka cire ta, babu wani hali guda da zaka cewa kowa ya cika complete, babu shi. Manzo Allah kaɗai aka makeɓewa daga wannan. Amma kowa na da matsala, amma ga halin zaman da kuka yi kana da control. Control ɗin rayuwarka, duk matsalar mutum zaka iya curing ɗin matsalar ku rayu tare da shi. Watan halinka da kake da shi kai matsalar rayuwarka ba za ka iya fahimtar matsalar ka ba, kama kanka adalci, me matsalar rayuwa ta wanda ya kamata in gyara? Ba wanda ya cika. Wanda ka hango matsalar rayuwa wani haka ma taka tana da tace matsala wadda ta tanada. Amma da musulunci ya zo sai tanadi kowa ce abin da ake buƙata a dawo ma hali na ƙwarai wanda musulunci ya koya ko wanda ya karanta suwa. To dole rayuwa ta ɗalibin ilimi, kai ilimi kake nema, aljanna kake so, kana son ka samu tsira, ka samu dacewa, kai ka fara gyara naka hali, sannan ka dubi matsalar wasu. Za su suke cewa laifi tudu ne, kai za ka haye matsalarka sai ka hangi ta wasu. Duk ran da ka hangi wani na da matsala rowa gare ka dubi taka, kai ka baka da rowa ko kana da ita. Amma baka makanka adalci ba, sai ka ɗauko rayuwa wani kana mata adalci. Yau abin da ya cika mutane da yawa ke. Duk majalisar da ka zauna laifin wani ake faɗa. Wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane bai kaza, wane yana. Wannan ba shi ba ne hali na ƙwarai. Hali na ƙwarai musulunci wanda ya bi daidai halin da musulunci ya kawo. Mai haƙuri, juriya, ba shi da matsala, kawaici, shi ake buƙata ga rayuwa. Amma mafi a'ala na inda za ka siffanta mutum da hali na ƙwarai haƙuri. Asabu mafi girman muhimmancin hali na ƙwarai haƙuri. Duk wanda ka gani da haƙuri to yana da hali na ƙwarai.
Saboda mafi makwarar rayuwar ɗan adam da za ku rayuwa shine ka haƙura da matsalar da gare shine kawai. Sannan kuma da iya baki. Dole shi baki sai an kiyaye abubuwan da zai iya faɗa da kuma waɗanda bai kamata a ce ya faɗa ba. Shi yasa Hausa suke cewa baki kan ɗaura wuya. Sannan magana in tana cikin bakinka kai a sarki gare ta. Amma da ta fito waje ita ka mulkin wayanka, in ka faɗa to in ta yanka ka ce za a yanka, in ta tsira ce ka tsira. Amma in tana cikin bakinka baka faɗa ba, kai ne sarki, dan sai da kai da ita. Amma daga ran da ka faɗa to ta zamto matsala. Da dole ɗalibin ilimi akwai abubuwan da daidai da halinka ana buƙatar ka gyara. Wala duk ɗalibin ilimi ya anshi suna ɗalibin ilimi ba shi da halin ƙwarai to ba abokin zama ba ne. Ƙarshen mai shayar da toka. Me yasa masu ilimi suke shan toka yau? Saboda su gani suke sun fi kowa, sun wuce kowa, sai girman kai, sai san girma kuma. Da yawa za ku ga malamanmu yau girma suke so, kawai da ya zo a girma, wane ya zo, wane ya zo. In dai ba ku girmama shi ba za ku zauna lafiya da shi ba. In an zo wurin shi dole sai an duka, sai an yi kaza, sai an biya, sai an yi kaza, sannan za a iya zama da shi lafiya. Wannan kuma ba shi ba ne ɗalibin ilimi. To dole kuma kai da ka ce ka anshi sunan ɗalibin ilimi karatu za ka yi, kowane ɓangare naka sai ka mai da hankali. Ka gyara halinka, saboda mutane da yawa su so rayuwa da kai. Kar ka zamto wanda ba a san rayuwa da kai. Watan ka fahimta shi zalunci ko faɗa ko cin amana wani maɓilli ne aka kowa cikin jiki, in ya ɓilla ya tada to zai abin da ya fi naka. Shi sa wanda zai ce wallahi dan shi zai kai ka ya baro ka shi kuma ya dawo. To dole kai waɗanda za ka rayu da su, waɗanda an ma'abota ahali ga abu su ake rayuwa da su. Saboda kai kana da future, in shi ba shi da shi kai kana da naka. Kai kana son bayan ka yi karatu addini, yanzu kana cikin karatu na addinin musulunci. Karatunka kuma kana iya ƙoƙari ka kullum sai ka hallara. Baka haɗu da wanda zai hana ma zuwa ba. Saboda aboki baya son kana makaranta. Shi ya fi sai ya ganku ga shi ya zaune in shekara 10 kai wallahi ba zai ce ma me yasa baka je ba. Amma in ka zo makaranta ka zama mai matsala. Kana rayuwarka free. Wata free kamar da rayuwarka free of mind, zero mind, baka da faɗa da kowa. Mu mutane ka hasala, kowa gani yake kowa bai san shi. Da hasara ta cika mana ciki kuma. Kowa hasala ya hasala, kowa ta mai waya hasala. Wallahi kana ganin wani ya kaure ma da kai to wani ya faɗa mai cewa kana mai wani kuma shi ne ko sani ba. Ba a rayuwa da mutane da kunni, ana rayuwa da su da idanu. Duk wanda ya rayu da mutane da kunni sai ya faɗa da kowa. Da ido ake rayuwa da mutane. Sannan yau mutane ake kiwo ba dabbobi ba, in ji Bahaushe. Wallahi in ka fara kiwon dabba kamar mutane za ka wahala. Sosai za ka wahala. Saboda halin mutane ya canza. Amma kai ka rayu da kowa da gaskiya. In wani ya ci amana ka tsakanin shi da Allah, kai dai ka san ka mai adalci. Shine kawai rayuwa. To malai ce fa kullu qarini, duk wani aboki na zama, alqarin wanda ake kusa da shi, makusanci na rayuwa, bil maqarin ya qatadi, yana kwaikwayo ne da dan uwan shi na kusa. In aka ce yanzu kowa ya shigo da hula ga wuri, kai ne kadai baka da hula, ba za ka ji daɗin zama tare da mu ba. Ka fi son ka nemi kowace kala ce ka aza. In kowa ba shi da hula kai ɗaya da ta, ka fi son ka fitar da ita. Saboda aboki kana kwaikwayo da abubuwan da yake aikatawa ne. In ka biye ma wasu waɗanda ba su makaranta, watan da kaga mutum da abu uku ba a zama da shi. In mutum bai jin tsoron Allah ba a zama da shi, zai shafa ma wannan rashin jin tsoron Allah. Duk wanda ba shi da alaƙar makaranta ko ta kusa ko ta nesa ba a zama da shi. Duk wanda ba shi da alaƙar sana'a ba a zama da su. Wanda bai tsoron Allah, shi duk matsalar da ta kama zai ma ɓannar da ba za ka yi tunani ga hankalinka zai iya ta ba. Sannan ba shi da alaƙar makaranta ta kusa ko ta nesa. Ta kusa ta boko da ita kowa ya fi so, ta nesa ta addini, to ko guda shi ba shi ta, to ba a zama da irinsu. Hulɗa da shi ma bala'i ne. Saboda shi ko ga magana shi jahilci ne kawai yayi yawa. Ko ba a gardama da irin shi. Yanzu kana mutum ga hanya ce ku ɗan salafiya da kafirta mutane, ka gardama da shi, to me za ka ce mai? Ai irin shi ka fata mai shiga shikan musulunci nawa ne? In ya kawo shiga shikan musulunci sai ka ce to ya kawo ma dalilin duk ƙwara guda daga cikinsu. Ba tashin hankali ba fitina. Ƙarshen magana kenan. Amma sai ka ga da yawa suna bi, ka bi ma aboki wallahi zai kai ka ya baro, dan zai kai ka fitinar da har kiyama ba za ka iya fita daga cikin ta ba.
Zai zuga ka, za a zuga. Ɗan adam na da wani abu cikin jikin shi mai kamar sha'awa. Kunna shi ake, in aka kunna ka zugu za ka hau. Za a ce kakkai kaza, je kai kaza. Shedan zai zo zuciyar ka ya faɗa ma, abokinka zai faɗa ma ta kunni, za ka ji kamar ana aza ka, kamar ana aza ka, kakkai kaza, wallahi kakka zo. Kaɗan kaɗan haka ji kawai ba zan yi. Sai an shekara 10, 20, 30 sai ka gano ashe can baya da aka faɗa ma cin amana ka aka yi. Ga wanda ke faɗa ma gaskiya ne. Shi ma ne ce kuma fa in kana za sharri, in abokin ya kasance ma'aboci sharri ne, shi affa in kana, in ya kasance za sharrin, wanda yana da ma'aboci sharri ga kanshi, fajanibhu sur'atan, wa in kana za khairin faqarinhu tahtadi. In ya kasance ma'aboci sharri ne, fajanibhu sur'atan, kai gaggawa kaurace mashi, ba a zama tare da shi. Dan rayuwa tare da shi fitina zai kawo ma, ba zai kama zaman lafiya ba. Zai ta haɗa ka da mutane faɗa da bala'i kuma. Sannan kai ba zai baka kai na karatu da kake buƙatar kai ba. Sannan kuma shi karatun yanzu shi an mafi a'ala wanda aka fi buƙata kai. In lokacin ka ya gabata, ka bari aka yi nisa, yanzu shekarunka suka kai wani level wanda ba za ka iya ba, to ko kai ba zai ma amfani ba. Saboda yanzu kake cikin gajiya, kake cikin time, cikin lokacinka da dama da lokacin da kake da ita. Kuma babu wanda ya samu sa'a yanzu ga zamanin ga irin wanda ya samu sa'a yana da alaƙa da karatu addinin musulunci. Saboda inda muka yi gaba ga wanda muke rayuwa yanzu muke tafiya, muna da abubuwan da ana buƙatar waɗanda za su shiga ciki don su yi gyara gare su. Kai kana buƙata a fara gyara, a daina kashe mutanenmu, saboda kashe-kashen da ake mana yayi yawa. Babu hanyar da za ka iya gyarawa ta makami, baka da kuɗin da za ka iya gyarawa, amma hanyar karatu in kai duk abin da ake buƙata za ka iya canza shi. Ko me za ka iya canzawa, ba wanda tashin hankali ko wahala. Shi kuma karatun da za ka yi ba za ka same shi cikin sauƙi da sanyi ba, dole sai da wahala. Sannan in karatun ka shiga, kai za ka tsara rayuwa duka, ka miƙa rayuwarka addini kaɗai za ka ma aiki. Ni duk abin da zan karanta na addini kawai zan ma addini aiki da shi ne. Sannan ko da bokon na karatu, to ni kuma duk abin da zan ba da rayuwa ta ga boko, to zan yi karatun ne don in ma addini na aiki da boko. Saboda yau kukan da Bahaushe, ɗan Bahaushe yake ciki, wallahi Bahausawa ba su taɓa shiga da Fulani bala'in da yanzu suke ciki ba. Ba a taɓa samun zamanin da ɗan Bahaushe da Fulani suke cikin fitina irin wannan zamanin ba. Kai yanzu bacci kake kana huta. Kai bacci gidanku ga uwa ga uba kusa, ba fitina. An kori wasu gidansu, an tada su, an bi su, an kama uwayensu, an wulaƙanta su, an sa shi zina da uwar shi, an sa shi zina da ƙaunar shi, an fere wasu, an ɗauko ‘ya'ya an ba karnai sun cinye duk gaban wasu. Wani na iya wata ɗaya ruwan da yake sha ba su wuce marhi biyu ko marhi uku ba kullum. Duk cikin Hausawa wannan bala'in yake. Babu da sana'a, ba kasuwanci, ga kukan cikin gida, ga fitintunu sun mana yawa. Duk ba kuma inda suka fi bala'i da tashin hankali da tarin matasa kuma su yi. Shi sa wannan kashe-kashen kana ganin shi kamar ga fina-finai yake yawo. Da fim kake gani. Yanzu distance tsakaninku da su, tsakaninka da su ba su da yawa. Tun da yana nesa fa, to ya za a gyara? Dole fa matasan da annan su ne waɗanda za su yi karatu. Da waɗanda kuka gani ruɓaɓɓun, wallahi wani ya riga ya mutu, kawai ni zaune ne yake gashi da rai, amma zai mata ce ba abin da zai iya mana. Ko mutum ɗaya aka taɓa musulmi, kai ma an taɓa ka. Sannan kai me ka shirya wanda za ka iya gyarawa? Shi ke na yaɗawa da kuka da yaɗa labarai. In Allah ya so aƙalla, yanzu kana da gidanku, ko da kake komawa gidanku, da babanka da mamanka kowa an bi shi ya fita sun bar gari da uwayenka da kowa, baka san inda suka yi ba, ina za ka fuskanta? Duk haka wasu garuruwa aka musu, ko da suka, wallahi akwai wanda yake ba da labari, ya ce ya rantse da Allah ya zai tashin kiyama ake. Ko da ya koma da gudu, ya ga kowa kowane ɓangare ana gudu, bai san inda kowa ya yi ba. Sannan bai san inda kowa ya yi ba, shi ma bai san inda za shi ba. An kashe wannan gagawaki nan babu adadi. To wace hanya za a bi a gyara? Wallahi dole sai an yi karatu. In kai karatu yanzu, Allah ya taimake ka karatu addinin musulunci, sai kai na boko, sai ka samu wata kujera wadda za ka iya hawa saman wurin ka yi wani gyara da za ka iya. Ƙauye guda ka kawo ma canji da gyara, wallahi an samu canji. Dan yanzu wannan bala'i da kake ta jin labarin nesa, kai kana ganin shi wasa ne. Ya yi ƙarfin da an Allah ya so ya fi shekara 20 ana rura wasu. Akwai yaron da ko da ya tashi ba shi da uba ba shi da uwa, an kashe su gaban shi kuma ya riƙa bindiga. Wallahi ba zai taɓa fita ba sai dai a kashe shi. Sannan abu ne wanda ake ta rurawa, tafiya yake, yawa ake. Daga mutum 800, mutum 1000 sun sauka gari guda, duk mutum guda na ta yi da MG da wuyan shi. Kuma duk mutum guda na da bulan ya fi 500, su 1000 sun sauka garin, ba zai tsaya. Kowa gudu zai. Ya kwanciya hankali yake wannan, wallahi fitina ce wadda ba ta da adadi. Ko ba a san makamarta ba. Sannan matasa dole a nemi harkar yi, ka nemi karatu, ka nemi harkar yi kuma. So da nan gaba za ka iya samun abin da kake son ka zama. Kai da tunanin za ka iya kawo canji, wallahi duk waɗanda ko ba abin da za su iya mana. Komai ba za su iya mana. Duk ƙarya ne, za a kawo canji, za a yi kaza, wallahi ba shi da abin. Ga wannan yaron ya zo yana kuka ce, ana wata ce ya rantse da Allah ba zai dawo garin su ba har kiyama. Uwar shi aka sa ta kwanta ya zina da ita. Uwar mutum a sa shi ya zina da ita cikin ƙasar nan, cikin masallaci a dafe mace a yi zina da ita. Duk mu aka ma wannan, a shiga masallaci a kashe mutum 20, 30, duk zama guda. Duk da haka kowa kwanan shi yake, ba matsalar shi bace kuma sai ta kai mai gida sai gano akwai matsala. Amma me, kai in kai karatu, watan ba abin da za a iya canzawa da fitina. Da karatu za a iya juyar da abin da ake so. Duk abin da za a iya juya shi a mai da shi lafiya kalau. In ana buƙatar juyawa. Amma ya ka tafi haka ba za a iya kawo abin da ake buƙata ba. To dole bayan ka yi karatun addini akwai buƙatar ƙarin boko. Wallahi yana ce kuma ana buƙatar shi. Kuma nan da ka gani in ba tare da ka yi shi ba, in ka tara na addini end of gida za ka zauna ba inda za ka shiga. Shi yasa sau da yawa mu yanzu in ka shiga gidan soja, mafi yawanci higher ranks shekara 10 da suka wuce baya duk ba 'yan arewa ciki. In ka shiga gidan security duk babu mutanen mu ciki. Mafi yawanci companies na kuɗi da banks da kuɗi ke shigowa za ga mostly ba mutanen mu ciki. Saboda mu karatun da muke kawai just only da mun kammala sai a je a nema ma aiki ma ba za a yi ba. Ba mu da aikin yi. Sai ga duk gari, duk shiya ka ci ma matashi 20 babu aikin yi, dole barayi su yawa. Za ka ga duk shiya ba shiyar da yau za ka ƙirga wadda fi ƙarfin mutum 1000 ba ɓarawo fiye da 10 ciki. Ba duka duk shi tafi mutum 1000 akwai ɓarawo ya fi 10 ciki. Ba sana'a. Sana'un kuma duk an kashe su. Shi yasa za ka ga saboda ƙarancin sana'unmu har ya kai lokacin da sana'a guda mutum 50 na farmata ga shiya. Babu, saboda wani na da kuɗi a jijari, jira kawai yake ga ana samu ya can. Ba wai laifin shi ba ne da a'a, ba inda za shi da kuɗin da ya sa ya jefa su wurin. In kuka farma sana'a guda sai zo sana'a an daina samu saboda shirin mu da muka tara. Duk wanda ya ce ana da adalci gefen nan namu na arewa, wallahi talakawa ba su da adalci. Duk wanda ya ce akwai adalci ya riƙa Qur'ani ya rantse da Allah muna da adalci. Ko mun kama azzaluman kawunan mu. Kai ba za ka fahimta ba, in aka baka shekara 10 ka zamto mutum, za ka gano duniya na cikin matsaloli arewa nan tamu wadda ba a taɓa samun irin ta ba. A kama mutum guda, mutum 30 a gera wuri guda, kai a sa ka yanke ɗan uwanka, shi a sa ya yanke nashi ba. Yanzu ko rago za ku yanka gidan ku kuke mai? Sai kun ɗaure hannuwan shi, kuna ji yana kakarin mutuwa sannan ya mutu. To yanzu mutum ne aka gitta. A sa wukar da ba ta ko da isasshen kaifi ba, a ta dallasawa har sai an tsinka mai makoshi. Da kuka da kuwa da komi ba batun ba ne shi. Amma duk da haka fa, just kawai we are left behind the corner, baya aka ban mu. Kowa hauka daga yan buki aka tara mana. Daga yan buki sai yan award. Just abin da aka tara mana kenan. Me amfanin sanatocin mu? Ina governors namu? Garuruwan da aka tada sun fi ƙwara ɗari. Wanda aka kora daga gidajensu. Wallahi dole karatu shi sai ka yi boko. Saboda boko nan da yawa Ahlus sunna in ya sha karatun addini sai ga boko ba ta da amfani. A'a, kaka ɗauka certificate za ka nemo, a'a, je ka yi karatu. In aka nemo aka zo da shi.
In ka shiga, in ka zama wani abu, duk canjin da ake so za ka iya ma 'yan uwanka shi, sai ka gyara. In kowa bai ba, kai sai ka sa a haurin za ka yi. Mu'ammar Gaddafi ya fara da Mu'ammar Gaddafi haka ya fara. Ko da ya tashi cikin Libya tana fama da matsaloli. Yana yaro matashi. Su gudu nan, su gudu nan, haka ne ta aka har aka samu yin karatu, girma ya tashi. Da sai gashi ya zamto shugaban Libya. Sai da ya dawo, duk bala'in da suke da shi duk sai da ya kaurata yan iskar nan da a cikin gari. Duka ya kaɗa su wuri guda. Saboda da haka ne kawai za a yi gyara. Amma sai yanzu ko ku nan duk karatun da ka tara, da an zo siyasa har yanzu ɗan APC kake gani, kake matsalar ta PDP ce. Ko ɗan PDP kake gani, kake matsalar ta APC ce. Kuma har yanzu 10,000 na sa duk bala'in da ake ciki ka aji. Da ka ba shi 10,000 ɗan arewa, ka gama da kukan shi. Wanda aka shigo garin su aka kora ba ya yi ƙaura da garin su, ya ce yana noman buhu dubu kaza, a kora ya bar garin, ka ba shi 50,000, zai ce ma masha Allah, ba wanda ya kai wannan shugaban adalci. To kai ma da Allah yanzu ina ruwanka, gani kake ba ta shafe ka ba. Babu waɗanda suka tara kuma shugabanni irin mu, kuma babu waɗanda adda matsala irin mu. Ba mu son gaskiya, ba mu da adalci. Ko mu kanmu muna da matsala. Ya ga matashi ana can ana kashe wasu fa ƴan uwan shi Hausawa, amma shi yana nan ma buki ya tara. Bukin da ya tara ana buge-buge, ana kuwa, ana komai, shi gani yake daidai take gani. Wannan yazo yana zaune ya ce ya rantse da Allah, ko ga fim bai taɓa ganin bala'in da ya gani lokacin da ya shiga wuraren nan. Gawa, ya ce wallahi ni da kaina yake ban labari, ya ce ya rantse da Allah ya ga rijiyar da aka cika da gawawwaki dam na mutane. Rijiya ce dam, ya ce wallahi gawa ta yi an tara ga bisa da ɗinta aka rufe wuri guda. Kuma ce duk gawawakin nan da aka tara duk zindir aka musu. Kuma duk waɗannan da aka wa ‘yan uwanmu ne Hausawa. Ba wasu na daban da suke, duk mu ne muka yi wannan matsalar. Me amfanin malamanmu? Ina amfanin governors na? Ba mu muka zaɓe su ba? Me amfanin sanatocin? Me amfanin ƙungiyoyi na matasan da muke da su? Faɗan da ya kai tara mutum 50,000, 20,000, 30,000 faɗa guda. Shekara ta fi 30 ana wannan faɗa, har yau bai cinye ba, ana ta yin shi. Tafiya ga ta nan ka tafi wani wuri ba za ka iya ba, kasuwanci an dakatar mana da shi. To amma matasa fa su mai da hankali su yi karatu just a'a kawai. Su ana cikin jami'a perambulating kawai suka mayar ma hankali yanzu. Daga ta da wannan buki ai wannan buki sai wannan buki. Kowa ba wani serious serious inda gare mu kuma an dankwashe su, gaskiya ba a san su faɗa. To kai da Allah ya sa ka fahimta sai ka yi karatu. Wallahi da alƙalamin ka ɗaya za ka iya gyara kowa. Kowa sai ka mai da shi straight forward ya ba. Wallahi duk matsalar da aka samu ba mu kai lokacin da Colombia tana cikin tata matsala ba. Ba mu kai cikin China matsala ba. Amma yanzu duk matsalar su sun kawar da abu su lafiya. Yasa kai malam, in za a yi gyara abu uku za a raba mutanen nan. Hannu sai an kama wasu, sai an kashe wasu, sai an kora wasu. In dai ba a yi haka wallahi ba za a yi gyara ba. Dan komo matsala gari. Gajiya fa ko da mutanen garin suka gyara, suka jaye matansu suka ɓoye. Mazan suka dawo waje, wai ashe wani cikin mazan ya zagaya masu bara su zagayo ta baya su tafi da mata cikin garin ba. Laifin waye? Mu ne munafukan. Ba kowa bane matsala. Wallahi wata ran abin da ke wahala ko jami'an tsaro mu wata rana. Yasa kawai dai ku tashi ya kai karatun boko. Kan wanda yake firgita ka, duk wahala shiga kai ayi. In kuka shiga kuka yi, za mu iya kawo canji. Saboda mu muka san matsalar. Waɗannan da a sama akwai wanda bai kusan wani abu mai suna wahala ba. Akwai wanda saboda tsufan da ya bi jin daɗin ko nama, to me zai iya kawo muku gyara? Bai san shi ba. Amma ku da kuka san matsalar ku yanzu, ku tashi ku yi karatu sai ku kawo gyaran da abin da za ku yi. Al'umma ku ce ba. Sannan kai da future, aƙalla a baka shekara 30 yanzu a tafi haka akwai matsala. Shekara 30 a baka yanzu, in aka ƙara gaba matsalar nan sai ta shafi gidanku. Dan sai an kama wannan ka ya wurin tafiya. To ya za a yi? Kaga matasa su za su tashi su yi karatu. In kai na addini, Kai na boko, duk ran da ka zan, to sai ka ɗau ahurin cewa ya kamata a yi canji a gyara, saboda shi ake buƙata. Amma ya ka tafi wannan matsalar ba za ta ƙare ba fiye da shekara 100 sai ta ci mu. Dan shekara kusan 30 fa ana fama da wannan matsala. Yau a buge wannan, yau a kashe wannan, yau a kama wannan, ɗaura wannan, yau a yanka wani. Duk mu ne ba. Kaga dole ku za ku tasa duka. In ka shiga boko, kowane course ne, ka samu course mai muhimmanci ka je ka yi. In ka shiga ka ƙare, ka san target naka kai fa kana son ka karatu ne don ka zan wani abu. Ba wai don ka dawo ka aji kwalin gida ba. Za ka yi karatu ba don nemo certificate ba. Certificate ɗin banza yau ba gashi nan ciwoyi sun mana yawa, ba shi da amfani ga kowa. Kai ko gidan ku ƙirga a gani. Da ƙannenka yanzu a baku shekara 20 ku tashi daga inda za ku tafi. Kasuwancin gidanku sai ya muku wahala, don sai wani ya dawo ci ƙarƙashin wani, ba sana'a da za a yi. Ga mu da matasa zube, ko kuɗaɗe na raga mana wurin yawa yanzu matasan mu. Amma ala ba wanda duk mafi yawanci ba su gano inda duniya ta dusa ba. Daga wanda ka gani shi tunani ne kawai abin da ya kaso ya gani katon gida, katon ya mota, katon gida. Duk zuwa ka tara ba. In ma ka binciko ta yi zahi, a'a shi wallahi abin da yake da rayuwa ce ga sun ci ƙwallo. Ko shi ya so kawai a ga ana baza capacity kawai rayuwar ta. Ya ƙare duka ya gani ya baza shi kenan. Ba inda yake sai a cimma. Sannan duk irin shi na can ya tara wasu kuɗin da ba su da adadi, yana nema ma kanshi mafita da yan uwan shi. Shi sannan yana buƙatar ya samu inda zai buga shadda ya baza capacity. Rayuwar shi kenan shi buƙata. Da kuma yaushe ne mafita? Ina mafita take ga kowa? Yaushe za mu kawo canji? Dole in kai na addini to ka haɗa da na boko. Ka haɗa da na boko daga baya sai a ƙara ma ci gaban rayuwa. Ya za a kawo abin da ake buƙata a ci gaba da shi. Wa in kana za khairin, in kuma abokinka ya kasance na ƙwarai ne. Aboki zaɓar shi ake, kar ka bari ya zaɓe ka. Kai ka zaɓi aboki, wa ya kamata ya zamto mutum ne? Sai ka nemo mutum biyu uku su ne abokananka na kusa na jini, sai ka zauna da su. Za su taimaka ma rayuwarka ka ci gaba. Sai ka zamto wani abu. Saboda yanzu da bi wannan Ibn Taymiyyah da muka yi kawo kisar shi nan. Imam Bukhari sun lakkana tarihin da duniya ba za ta ba su ba. Sasar Dauna ina suke su? Ina Tafawa Balewa? Na Golden Voice? Duk tarihin suna nan an rubuta saboda sun dage sun yi abubuwan da ya kamata. Amma waɗanda ba su ba yanzu sun mutu, ba tarihin su ko ga rubuce ba wanda ya taɓa rubuta su. To kaga zamto wanda ko bayan ranka za a zana cewa fa mu an taɓa wani jarumi mai suna wani ɗan gidan wani ya yi abin da ba a taɓa kafa irin shi ba. Shi ake buƙata na ƙwarai kuma. But amma ina ko karatu ka bashi yau ya fara zuwa, kai kafin ma ya shiga tun wurin tambaya zai fara kawo ma shirme, shi kawai ya samu kwas ɗin da an da mata da an ka tara ciki. In an bai samu kwas ɗin da an da mata bai samu kwas ɗin wanka, shi babu ruwan shi da kwas ɗin da zai kawo amfani, shi dai kawai kwas ɗin wanka, kwas ɗin abin. Wuraren da suka ci gaba yanzu za ka shiga jami'a sai a kira ka gidanku an duba gaba ɗaya ko shi ya kuma gaba ɗaya babu likita, sai a ce ka tafi kai karatun likita, dan in ka dawo sai ka amfanar da shi mu da likitancin da ka yi karatu. Haka ake karatu da wurin ƙasashen da suka ci gaba. Amma yanzu ba wannan, sai ya je ya nemo kwas ɗin da garinsu sun fi su 100 ko 200, kuma su 200 ɗin da na riga shi karatu ba wanda ya zama wani abu. Shi in ya shiga ma kwana biyu ya fara karatu level 1, level 2, level 3, sai kaga kawai na wannan da aka sa ya yi karatu ba shi ne wanda ya fito takarar wani wanka. Shi ne je karatu shi ya fito takarar wani wanka, shugaban abin garin capacity jami'a kaza shi yake sa a bashi, wai karatu aka tura shi. Yanzu wanda a shugaban capacity kuna gani yana iya kawo canjin kashe-kashe nan? Yana iya wa. Ai sai dai an bi shi ya bar gari ya wani gari ya ce ya ci gaba da baza musu shi. To sai ba da ya ce wa in kana da khairi, in abokin ya kasance na ƙwarai fa qarinhu, to kai zama da shi. Ta hatari to kai kuma za ka samu shi. Saboda aboki na ƙwarai ne. Aboki na ƙwarai na lurar da kai hanyoyin da kai baka fahimta. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yace al-mar'u ala dini qarinihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Aboki, mutum yana zaune tare da abokin shi kuma yana kan addinin da abokin shi yake sama. In kuka tashi dubawa, to ku dubi wannan wanda yake zama tare da shi. Mahausa na yawan faɗa cewa abokin ɓarawo ɓarawo, amma dai duk da haka kalmar na tana gyara cikin da saboda abokin mai kuɗi talaka na. Ga kalmar na da gyara ke. Ya ce abokin mahaukaci, kaga shi mai hankali na mahaukaci na. Dan aka ce abokin mai kuɗi mai kuɗi ne, kaga ai kalma an juya, dan akwai matsala ke. Shi ma ne ƙara cewa kuma faqarin tahtadi, in ka samu mutum na ƙwarai wanda aka shari'a, to shi ana zama ne saboda shi jari. Har manzo Allah ya ba da misali, ya ce kamar mai zama wurin mai harkar turare. In kana abokin mai sai da turare, to kai kuma tufafinka ba za su rabu da kanshi ba. Kamar wanda in kana abokin mai caji, kullum wayar ka ciki take. In kana abokin mai sai da hulla, hulla ba za ta ƙare ba. In kana abokin mai sai da takalmi, ba za su ƙare ba. Duk waɗannan su da wannan alaƙa. Kun fahimta? Duk wanda kake aboki ne, wannan abokin nashi da ka samu, abin nan da Allah ya bashi ba za ka rasa shi. Amma in ka samu abokin wanda, in ka samu wanda bashi da shi, to shi kuma wannan abin da bai shi zai koya ma rashin nan da baka. Dole wa'anda za ka yi zama da su, ka samu wa'anda ka san suna da adalci ga labu, suna da yawan ibada, suna tsoron Allah, suna karatu. In kana zama da irin su, shi ne sa kai kuma rayuwarka ta gyaru lafiya. Amma kai ko kakka yadda a ce kai adda mugun hali ne. In kai adda mugun hali ga rayuwarka, to ka zamto matsala ga al'ummarka, kuma kai ka zamto matsala ga shiyarku, baka da abokin da za ku rayu. In kun zauna za a kama nuninka, guji ba shi da yanka za ya yi kaza. Ka shiga ta bargaza wadda ba za a iya mantawa da kai, ka ɓata tarihin rayuwarka duka. Akwai wanda fa ko da ya zo zai yi aure, garin da ya shiga suka zo bincike, sai suka gano ashe kakan shi abba shi da uba. Kun gano? Ba shi abbe da ba, kakan shi abbe da uba. Aka ce ba za a ba shi aure. Waye matsalar shi yanzu? Washi. Kun fahimci da aka yi? Ta zama mai matsala ga rayuwa. Haka kai ma yanzu za ka yi taɓar gazar daga tarihinka kai kamar. Sai ɗanka ya taso a ce kai tafi can mahaukacin banza, baban ka ma da mun ka shan ƙwaya da shi guri kaza. Wala akwai wanda da yawa ana jefa mai wannan magana. Wannan da aka zo ce shi wallahi babban abin da abba zai manta ga rayuwar shi ba. An taɓa jefa wani abokin shi da wata kalma. Aka ce kai tafi can, kai da babanka ko asali bai nan. Ana zaune ana gardama fa, aka ce kai tafi can, babanka ko asali ba shi. Sanadiyyar wannan kalmar da aka faɗa ya sa aure garin ma duka ya gagara. Duk inda ya je a ce ai babanka ba shi da asali. Wanda ya zama mai matsala baban shi. To kai ma kar ka zamto matsala ga 'ya'yanka da aka tafi gaba. Dan tarihi ba a mantawa da shi. Duk wannan da kai yanzu mutane na kalli da kai. Kana iya zamtowa na ba ce ka guji bin shi, wai ba shi na nan mutu zauta da shi kaza ya kaza. Dole kai sai ka gyara rayuwarka. Kar ka faɗa da faɗa ba a so. Da kowa lafiya kalau kake. Ba ka hasada kowa, ba ka bakin cikin kowa. Rayuwarka ta zauna salama salima. Amma in ka ɗau wani ya zama ma matsala ga rayuwarka, ba za ka ji daɗin rayuwarka ba. Ba wanda an matsala ka, kai ne matsalar kanka kawai, kai ka gyara kanka. In ka gyara kanka, kowa da kai lafiya kalau yake. In ba haka ba kuma da kowa sai ku ta faɗa. Saboda kullum za a ce ma wani ya ma, wani ya ma, wani ya faɗa. Ba za ka zauna da kowa lafiya. Allah ya samu dace. Zan kuma insha Allah. Allah mu dakata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.